Wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya na farko yake cewa, malam, mutumin da aka tilasta masa ya sha ruwa a cikin watan Ramadan, ya ce malam zai ci gaba da kama baki ne ko kuma dai kawai shikenan zai ci gaba da cin abincin shi da azumin ya lalace?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zai ci gaba da kamun bakinsa saboda alfurman watan Ramadan, sannan kuma wajibi ne biya wannan azumi. Dole sai ya biya wannan azumi, amma an ɗauke masa laifin shan ruwa da ya yi saboda sababin tilasta masa da aka yi, saboda hadisin rufi an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alai, an ɗauke al'umma ta kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta musu, wato an ɗauke musu laifi, amma ramuwa kam dole sai rama. Hadisi ya zo akan wanda ya manta azumi yake ya sha ruwa ko ya ci abinci, shi wanda ya cika azuminsa, amma wanda aka tilasta wa yana nan akan asali cewa sai ya rama wannan abun nan, sai ya rama wannan azumin ko da tilasta masa aka, sai dai an ɗauke masa laifin ya karya azuminsa da gangan. Misalin wannan kaman a hana mutum fidda zakan dukiyansa, a ɗaure shi a wani wuri a hana shi, to sai daga baya aka kunce shi, shi ka ce an ɗauke masa zakan, dole ya fitar daga baya, ta zama ramuwa. Ko a hana mutum aikin haji, daga baya sai aka ba da dama kuma yana da iko, dole je biya wannan aikin haji din. Haka nan in sallah aka hana mutum yin ita, aka tilasta masa bai yi ba, misali a nuna masa takobi in yayi za a kashe shi har lokaci ya shige, to daga baya zai rama wannan sallan. To haka shi ma wannan. To amma tilasta ne ya kamata a fahimci me tilasta, ba duk wata barazana ne take zama tilasta ba. Yawa, idan tilasta shine a ce in baka sha ruwan, in baka karya azumin ka ba za a kashe ka, ko za a karya maka wata gaba, kuma wanda zai abun ka tabbata zai iya, kuma kai ba za ka iya kare kanka daga wannan ba, to ya zama tilastawa. Amma dan mutum ya yi barazana in baka sha ruwa ba zai mare ka, to ya mare ka mana, ya mare ka mana, ko da zai iya marin ka. Wannan zai sa ka sa azumi a ruwa a watan Ramadan don mari kawai, sai ka jure marin saboda kai azumin Ramadan. Ko kuma ya ce zai kashe ka, kuma ka tabbata ba zai iya kashe ka ba, sai ka ce to ai ya ce zai kashe ni, bari in sha ruwa. Ka san za ka iya buge shi, ba zai iya ba. Ko kuma kila barazana ma yake yi ba da gaske ba ne, duka wannan ba hujja ba ne. Ko zai karya ka, sai ka duba shi zai iya karya kan, kafin ya karya ka wa zai karya wani a cikin ku? Ko za ka iya kare kanka daga wannan, ko za ka iya gudu, duka ba zai, in dai kana da mafita to ba zai baka kuma daman ka karya azumi da gangan ba, amma zai lahanta ka ko zai kashe ka, kuma tabbas zai iya in baka sha ruwa da gangan ba, sai ka sha don ka kuɓuta, ta yadda ba inda za ka yi ka kare kanka. Amma akwai inda za ka yi ka kauce ko ka kare kanka, to dole wayannan hanyoyin za ka bi. Na'am.
A tambaya ta gaba ya ce malam, wannan tambaya akan canji ce. Yace malam, mun kasance muna wato karɓan naira za mu biya da ainihin saifa, to mukan karɓi nairorin wani lokaci ya zama mu karɓi kamar na miliyan 1, mu zo muna biya a hankali, wani lokaci mu baya da kamar 500,000, daga baya sai mu biya. Wani lokaci kuma mu ne za mu turo saifa ɗin da yawa, sai zama muna karɓa muna karɓa har ya zama mun karɓi gwargwado na wannan adadin da muka bayar. Ya ce wannan harkar ta halatta?
Ai wani abu a bayyane yake cewa duk canji da za a yi dole ya zama hannu da hannu, sawa'un jinsin kalan kuɗin iri ɗaya ne ko daban-daban. In iri ɗaya ne sai ya zama daidai wa daida kuma hannu da hannu, ka bani in baka a take. In kuma jinsin kuɗin ya saba daban-daban, sai kamar sai fa da naira, ya halatta wani ya fi wani yawa, amma kuma dole lokacin da ka bani nema lokacin zan baka. Wannan ita ce ka'ida. Mafita a nan idan ya zamana sai ya turo maka kuɗi kan ka tura masa, shine kar ku yi ciniki. Ya tura maka naira miliyan 1 sai ka karɓa, zai sayi sefa wurinka. Ga miliyan 1 a je min zan sai sefa. In ka samu sefan a lokacin sai ku yi cinikin, kuna gama ciniki sai ka mika masa. Amma ba za ku yi ciniki kowace sefa naira misali kowace jaka ɗaya naira 800 800 ba, sai a turo maka kuɗi, sai wai sai ka samu sefan ka bashi. Wannan shine riba ɗin kenan ai. Maza suna cewa yadan biyadi, kaga dole sai ya zama hannu da hannu, sai ya zama wato ainihin an bayar a lokacin da aka kulle ciniki. Ana gama kulla kan ku tashi daga wurin ku bayar, amma ko wakilin sai zo ya karɓa. Amma ba za a kulle ciniki wai sai daga baya za ka je ka nemo sefan ko ka nemo neran ka zo ka saya ka bashi ba. Wannan haramun ne, ba halatta.
Wannan.
Yake cewa malam, mace ce take da ɗan ƙaramin ciki, take ganin wani jini baki-baki haka, ya ce to shin wannan jinin ya ɗauki hukuncin al'ada ko kuma dai ba jinin al'ada ba ne?
To ai ba jinin al'ada ba ne, tunda bai kama da jinin al'ada ma, kuma kila cikin na wata ɗaya ne ko biyu ko uku, har zuwa wata 3 mace mai ciki ba ta al'ada. Duk jinin da ta gani na cuta ne, ta tafi asibiti. Idan kuma ya wuce cikin ya girma, zai iya na al'ada ne in ya zo a siffan irin na al'ada. Amma in ya zo a siffan yadda ta faɗa wani baki baki, ya zama jinin ciwo kenan, wannan ta je asibiti a ba ta magani.
Wannan yake cewa malam, ni ne na yi noma, na noma wake buhu 8. Malam, yaya nisabin zakata akan wannan buhu 8 ɗin da na noma?
Sai dai ya za ka cire zakkanka? Nisabin zakka ya tabbata a kanka daga buhu 6 ne, saboda haka ka samu buhu 8, zakka ta wajaba a kanka. Ya za ka cire zakka shine idan noman damuna ne, ka kasa 10 sai ka bada kashi ɗaya. In kowane buhu kwano 50 50 ne, kaga 50 sau 8 ya zama 400, za ka cire kwano 40 kenan, sai ka bayar sadaka fi sabila, shine zakkanka. In noman rani ne kuma za ka kasa 20 ka bada kashi ɗaya, saboda ka buhu 8 ɗin ne, in kowane kwano 50 50 ne, to za ka bada kwano 20 ne maimakon kwano 40.
Wannan kuma ke cewa malam, ni ne na manta ban yi sallar la'asar ba har na yi sallar magariba da isha'i, sai daga bisani sai na fahimci cewa ban yi wannan sallar la'asar ɗin ba. Yace shin malam, in zan ɓata wayannan salloli biyu da na yi a bayanta ne in sa in yi la'asar ɗin kafin zo in gina su a kanta, ko kuma a'a zan bari sai daidai washe gari lokacin muktarin la'asar ɗin sai ainihin na rama ta a cikin lokacinta?
Za ka rama la'asar ɗin ne kawai, tunda baka sani ba, baka tina ba sanda kai magariba kai isha, sai ka tina baka yi la'asar ba, to kawai kai la'asar. Amma da ka tina kafin kai magariba, to bai halatta kai magariba ba sai kai la'asar, kuma ko kai magariba ba ta yi ba. Don manzala sa sama da aka je gazotul Ahzab, yaƙin taron dangi, ai ba su yi la'asar ba har magariba ta faɗi, kuma sanda suka yi la'asar din sannan suka yi magariba. In kana cikin magariban ma ka tina ba kai la'asar din ba, magariban ta ɓaci, dole ka yi ka da ka yi la'asar. Amma sanda ka gama sai ka tina, to a nan za ka yi la'asar, ko da magariba kawai kai ka tina, ko magariba da isha kai ka tina, sai ka yi la'asar kawai, saboda lokacin su baya haɗuwa. Amma inda magariba ne baka yi ba, sai da kai isha sai ka tina baka yi magariba ba, to yanzu za ka yi magariba ka sake isha, saboda su lokacin su yana haɗewa har zuwa ainihin abin nan rana ta faɗi, abin nan alfijir ya fito, saboda haka kuma dole ka jeranta su. Haka nan in azahar da la'asar ne, baka yi azahar ba sai ka yi la'asar, to yanzu za ka yi azahar kuma ka sake la'asar. Amma wa'inda lokacin su baya haɗuwa, ba ka yi asuba ba ka manta, sai da ka bayan ka yi azahar kawai asuba ita kaɗai za ka yi. Ba ka yi magariba ba ka yi la'asar ba da azahar har sai da ka yi magariba, to yanzu azahar da la'asar za ka yi, ba za ka maimaita magariba ba. In ka gane sai ka yi lissafi duka irin.
Wannan ke sai kuma malam masu addu'o'i daga ciki akwai wanda yake cewa mahaifiyarsa ba ta da lafiya, yana roƙon sanya ta a cikin addu'a, da kuma wani bawan Allah da yake halartar karatu na wani ɗan agaji, shi ma ba shi da lafiya, yana roƙon malam ya sa shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
To Allah ya ba su lafiya gaba ɗayan su, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Akwai wanda aka yi wa rasuwa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa wanda ya rasu. Insha Allah rana ta mun yi karatu, za mu rufe wannan karatun sai bayan sallah da izinin Allah. Saura mana darasi ɗaya kenan a nan. Kusan duka ma karatuttukan kowane saura darasi ɗaya da na Lahadi da Laraba da wannan insha Allah. Amma wataƙila akwai karatun da za mu yi a sati na gaban, zan faɗa idan ya tabbata za a yi shi, amma dai za a rufe wannan majalisar insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.